Labarun duniya.
Jirgin dakon kaya na kasuwanci ta ruwan teku na farko ya ratsa mashigin Hormuz ƙarƙashin rakiyar Amurka. Indiya ta yi Allah wadai da kisan 'yan ƙasarta da aka yi a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Masu haƙar ma'adanai tara sun mutu bayan wata mummunar fashewa a ƙarƙashin ƙasa a ƙasar Colombia. Kamfanin dakon kaya ta ruwan teku Maersk ya sanar da cewa guda daga cikin wasu jiragensa sun fice daga mashigin ruwa ta Hormuz da sanyin wannan safiya ƙarƙashin kulawa da rakiyar sojojin Amurka. Wannan sanarwar na zuwa ne a yayin da ake kai ruwa rana tsakanin gwamnatin Iran da Amurka bayan da shugaba Donald Trump ya ƙaddamar da shirinsa na ceton jiragen kasuwanci da suka makale tare da yi musu rakiya a mashigin Hormuz. Ko a wannan safiya wata gobara ta tashi akan wasu jiragen ruwa na kasuwanci da ke ajiye a wata tashar jiragen ruwa ta gabar teku a kudancin Iran mai suna Dayar. Kamfanin dillancin labarai na Mehr ya ruwaito cewa jami'an kashe gobara sun ci gaba da ƙoƙarin kawo ƙarshen lamarin a yayin da har yanzu ba a tabbatar da musabbabin tashin gobarar ba. Iran ta yi ƙirarin kai wasu hare-hare na daƙile yunƙurin gwamnatin Donald Trump a yayin da Amurka ta sanar da kai wasu hare-hare kan ƙananan jiragen ruwan Iran da ta ce na yi mata shawagi. Ƙasar India ta yi Allah wadai da harin jirgin sama marar matuƙi da aka kai kan wani ginin makamashi a Fujairah da ke Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, harin da ya jikkata 'yan ƙasar ta uku. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen Indiya Randhir Jaiswal ya sanar da cewa ƙasar na kira da a gaggauta dakatar da rikice-rikicen da ake fuskanta a yankin Gabas ta Tsakiya, tare da Allah wadare kan hare-hare da ake kaiwa kan muhimman gine-ginen fararen hulan da basu san hawa ba san sauka ba. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa dai ta zargi Iran da kai harin jirgin marar matuƙi kan cibiyar makamashinta a ranar Litinin, amma kuma gidan talabijin ɗin gwamnatin Jamhuriyar Musuluncin ta Iran bai bayar da wasu ƙarin bayanai ba a kai. Ita dai ƙasar Indiya da ke zama ta uku wajen sayan makamashi a duniya na matuƙar dogaro ne da makamashin da take shigowa da shi a ƙasashen waje, lamarin da ya kawo gurguncewar al'amuranta bayan da aka fara yaƙin Iran a watan Fabrairu, inda kaso uku daga cikin wato kaso ɗaya daga cikin uku na makamashin da take shigowa da su kan bi ne ta mashigar Hormuz. Nan gaba a yau ministocin kasuwanci na ƙasashen duniya masu ƙarfin tattalin arzikin masana'antu G7 ko G7 za su fara ganawa ta keke da keke a birnin Paris da nufin tattauna batutuwan kasuwanci, musamman ma ɓangarorin ma'adanai, a daidai lokacin da duniya ke cikin wani yanayi na tarnaƙin jigilar kayayyaki ta ruwan teku saboda yaƙin Iran. Masu aiko da rahotanni sun ce taron wanda ake yin sa a ƙarƙashin jagorancin Faransa ba zai mayar da hankali akan batun harajin, wato zai mayar da hankali ne akan batun haraji na kaso 25 cikin 100 da Amurka ta ƙaƙaba wa kamfanonin motocin nahiyar Turai. Shugaba Trump ya zargi nahiyar Turai da keta yarjejeniya da ɓangarorin biyu suka kulla kan batun kasuwanci a shekarar 2025. Ana sa ran babban jami'in ma'aikatar kasuwancin Amurka zai tattauna da ɓangarorin nahiyar ta Turai don duba hanyoyin warware takaddamar. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Hukumomi a nan Jamus na gudanar da bincike kan wani Bajamushe mai shekaru 33 da ya keta tsakiyar jama'a da mota tare da kashe mutum biyu da raunata wasu da dama a birnin Leipzig da ke gabashin Jamus. Zuwa yanzu dai hukumomin na Jamus ba su kai ga tabbatar da dalilan kai harin ba, kana kuma babu wata alaƙa da aka danganta da harin da ayyukan ta'addanci. Wani jami'in agaji a birnin ya shaida cewa a cikin mutanen da suka jikkata akwai wasu biyu da suka ji mummunan rauni, kana baya ga mutum biyu ɗin da suka mutu. Ko a shekarar 2024 sai da wani maharin ɗan asalin ƙasar Saudiya ya keta da mota tare da kashe ɗimbin jama'a da ke tsakar cin kasuwar Kirsimeti a birnin Magdeburg, harin da ya ƙara zafafa muhawara kan batun karɓar baƙi a fagen siyasar Jamus kuma ya yi mummunan tasiri a zaɓen da aka gudanar na cike gurbi a majalisa. Aƙalla ma'aikatan haƙar ma'adanai tara ne suka rasa rayukansu sakamakon wata fashewa da ta auku a wata mahaƙar ma'adanai ta kwal A yankin Susutosa da ke tsakiyar ƙasar Colombia. Jami'an ceto sun sanar da cewa sun yi nasarar fitar da ma'aikata shida da rai a ƙarƙashin ƙasa tare da wargaza, wato tare da garzayawa da su zuwa asibiti. Tun ma dai hukumomi suka bayyana cewa taruwar iskar gas ce ta haddasa fashewar. Hukumomin kuma sun tabbatar da cewa tun a cikin watan jiya ne suka umarci kamfanonin da ke aikin ma'aikatan da su dakatar da aikin kuma su rufe sansanonin bisa dalilai na tsaro. Irin waɗannan harunan dai na faruwa a ƙasar Colombia galibi a tashoshin da ake ayyukan a gargajiyance. To, ƙarshen labaran duniyar kenan.
DW harkokin yau.
To, a cikin harkokin na wannan lokaci za a ji cewa masana ilimin halayyar ɗan adam da ƙwararru a fannin hararƙin yara sun bayyana damuwa da hatsarin da ake, wato hatsarin da ke tattare da yadda shafukan sada zumunta suka ɗauki ɗumi a kan bidiyo a Sudan. Akwai mu da rahoto na musamman kan darasin rayuwa wanda a wannan karo zai duba batun fallasa bayanan sirri a shafukan sada zumunta. Amma bari mu fara da batun siyasa a tarayyar Najeriya. A daidai lokacin da babban zaɓen Najeriya ke karatowa, jam'iyyun siyasa da masu neman tsayawa takara da ma masu ƙungiyoyi, wato da ma ƙungiyoyin da ke fafutukar kare demokaradiyya a jihar Rivers sun saya wa gwamna Sim Fubara fom na neman tsayawa takara. Wannan kuwa duk da yarjejeniyar da aka tabbatar da cewa ke a tsakaninsa da ubangidansa Nyesom Wike. Daga yankin Niger Delta ga wakilinmu Muhammad Bello.
Masu ruwa da tsakin siyasar ta jihar Rivers ɗin dai game da ƙungiyoyin sa kai sun bayyana matakin sayawa gwamna Sim Fubara fam ɗin sake takara ta gwamna a zaɓen da ke gabatowa na shekarar 2027 ƙarƙashin jagorancin wani ɗan majalisar tarayya da ke wakiltar mazaɓar Andoni Opobo Okoro da ke jihar, Honorable Awaji Inombek Abiante. Honorable Abiante ya ce muna son ya sake hawa kujerar gwamna karo na biyu don ci gaba da ayyukan raya ƙasa da ya fara, kuma wannan ne karan farko da 'yan Rivers suka samu gwamna da ya san abin da ke ci musu tuwo a ƙwarya. Wannan yanayi dai na zuwa ne duk da wasu yarjejeniyoyi da aka nunar an cimmawa tsakanin gwamna Sim Fubara ɗin da kuma ubangidansa na siyasa Nyesom Wike bayan kawo ƙarshen rikicin siyasar jihar ta Rivers da ya kai ga kafa dokar ta ɓaci. Kuma ɗaya daga yarjejeniyoyin ita ce ba Sim ba sake tsayawa takarar gwamna don kammala wa'adi na biyu, yarjejeniyar kuma da aka cimma a gaban shugaban ƙasa. Hakan ne ma ya sa watakil Nyesom Wike ɗin, kamar yadda bayanai suka tabbatar, ya ayyana wani ɗan majalisar tarayya daga jihar mai suna Kingsley Chinda mai wakiltar mazaɓar Obio-Akpor da ke zaman karamar hukumar shi Wike ɗin, cewar shi zai maye gurbin Sim Fubara ɗin a zaɓen da ke gabatowa na 2027. Ko yake kuma kowane gwamnan jam'iyyar APC a ƙasar shine wuƙa da nama a wainar siyasar jiharsa, musamman ma a batun raba fam ɗin takara da kuma nuna 'yan lele da za a baiwa takarar. Da alamu gwamna Sim har kawo yanzu bai samu wannan dama ba, ganin ma har kawo yanzu ba a kai ga karɓarsa a jam'iyyar ta APC ba a hukumance, tun bayan sauya shekar da yi daga jam'iyyar PDP, wadda hakan na da jibi da rigimar da ke tsakanin shi Sim Fubara ɗin da kuma Nyesom Wike. Nyesom Wike dai da ɓangarensa ba su ce ofan ba, da alamu har yanzu yana kan bakansa na gamawa da Sim Fubara ɗin a siyasance, a dalilin wani furucinsa na baya-bayan nan da ake ganin yana yi wa gwamna Sim ɗin gugar zana. Wike ya ce duk inda ɗa mara tarbiyya yake baya sauyawa. Wani ɗan jihar Ke Obo ya ce siyasar Ubangida ta ƙare a jihar.
The era of the dependency of the governor of Rivers
Ya ce yayin Ubangidan siyasa a jihar Rivers ya wuce, gwamna ya tsaya da ƙafafuwansa biyu don riƙe ragamar shugabancin jam'iyyar APC a jiharsa.
Of the political party APC.
Masu da'awa dai da matsayin na Nyesom Wike cewar Sim Fubara ba zai sake tsayawa takara ba, sun ce za su ci gaba da matsin lambar ganin gwamna ya sake tsayawa wannan takara. Al'amarin kuma da masu lura ke cewar shirin gwamna Fubara kan hakan na nuna alamun amincewarsa, amincewar kuma da ba za ta wanzu cikin sauƙi ba. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To, har yau muna tarayyar ta Najeriya, inda daidai lokacin da ake samun karuwar tashin hankali da kyamar baki a ƙasar Afirka ta Kudu, Najeriya ta fara shirin kwashe 'ya'yanta daga wasu manyan biranen Afirka ta Kudun.
Akalla 'yan Najeriya biyu ne dai aka hakikance sun hallaka cikin sabon rikicin da ya kunno kai ta kyamar baƙi a baya-bayan nan, wanda ya kai ga Najeriya ta kira jakadan Afirka ta Kudun don samun ƙarin bahasi.